Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 18. Bari a kira likita ya duba ki. Tun jiya ake zaton farkawar ki dama. Jiya, Fadila ta yi tambayar cikin kanta. Tun yaushe take kwance a nan kenan? Sai kuma ta tuna da ɗaurin aurenta, wanda washe garin kamu ya kamata ya kasance. Me ake ciki yanzu? An ɗaura ɗin? Ina Al'amin? Ina su Daɗi da duk sauran? Ina su Merama? Inda gaske ne sun zo, ina suka tafi kuma? Me yasa daga ita sai Mami? Sai dai a lokacin da take wa kanta waɗannan tambayoyin, Mami ta riga da ta saki hannunta ta nufi wajen wannan ƙofar da ta gani a rufe. Kuma maimakon ta buɗe ta ta fita, sai ta ga ta ƙwanƙwasa kawai, kamar mai jiran a buɗe su ta waje. Buɗewa kuwa akai, don ta ga sanda handle ɗin ya motsa, sannan ƙofar ta buɗe. Wanda ya leƙo daga waje ne ganin sa ya tattaro dukkanin wani sauran azabar ciwo na duniya da baya faruwa a cikin kanta ya ɗora mata shi. Wani murtukeken ƙaton ɗan sanda ne, sanye cikin kakinsa da kuma baƙin gilashi. Kalar fatarsa kaɗai ta kusa kamo kalar kayan jikinsa. Duk da tsawo kuma irin na Mami, amma sai ta zama kamar wata 'yar bebin roba a gabansa. Yallaɓai, ta farka, ko za ka iya kira mana likita? Bakin Fadila ya buɗe a lokaci ɗaya. Gadinsa ake yi? Shi yasa bata ga kowa ba sai Mami kaɗai? To me yasa za a yi gadin su? Me suka yi? Ko kuma ita me ta yi? Kawu Yahaya ya gyara zamansa kan kujerar da yake kai, sannan ya kalli Daɗi ya ce, Alhaji Ahmad, ina ga tun jiya muka gama maka bayanin cewa lauya ya kamata ka samu ka masa duk waɗannan bayanan naka. Don dukkanmu nan manyanmu ne suka aiko mu, ba mu da iko akan lamarin nan. Kuma da zarar ta farka za mu tafi da ita ne. Kuma ba na jin akwai abin da zai dakatar da kes ɗin ta shiga kotu. Don haka nake ganin ɗaukar lauya shi ya kamace ka, idan har kuna son kare ta ne. Dadi ya yi ajiyar zuciya, sannan ya kalli inda suke zaune. Cikin wani hotel da suka kama tun zuwansu garin Abuja kwana 2 da suka wuce. A safiyar da iyalinsa suka wayi gari asibiti cikin tashin hankalin abin da ya faru a gurin bikin Fadila. Ba su ƙara ganin matan nan da ta tada ballin a lokacin ba. Amma sun yi imanin cewa ita ta kira waɗannan mutanen da suka ba da dukkanin shaidar cewa Fadila ‘yar uwarsu ce, kuma suka kafa suka tsire cewa da zarar ta farka za su wuce da ita can garinsu, inda aka daɗe da miƙa kes ɗinta a kotu, cewar ta kashe mahaifiyarsu wadda take kaka a gurinta. Wai kisa. Ta ya Fadila za ta iya kisa a rayuwarta? Ita ɗin da ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba. Ya yi musu bayani da dukkanin iyawarsa a kanta, amma babu alamun ma suna sauraron sa, balle su fahimci abin da yake son nusar da su. Babban abin da ke bashi mamaki shine, ya yarda cewa ‘yan uwanta ne, ‘yan uwan mahaifinta ma a taƙaice, amma ta ya za su iya rufe ido su dinga faɗar waɗannan abubuwan akan ‘yar ɗan uwansu? Gashi sun iya da su gaya masa komai a kanta, balle ma ya samu wani abun. Haka ne, na fahimta, kuma na gode. Ya yanke shawarar barinsu kawai, don babu amfanin zaman. Amma sai ɗayan da ya fahimci sunansa Suleiman ya tsaida shi. Idan zan baka shawara ka ɗauka, Alhaji Ahmad, ka rabu da kes ɗin yarinyar nan kawai. Don kamar yadda ka faɗa, ka tsince ta ne da girmanta da kuma wayanta. Kuma ɗan mutum a yanzu ko kai kare ne shi baka shaidarsa. Mu mun san Bintu tun tana tsimman goyo, don haka mun fi ka sanin abin da za ta aikata da wanda ba za ta yi ba. Idan har ya ɗauki wannan shawarar suka rabu da al'amarin Fadila, to a bayyane yake cewa rayuwar gidansa ba za ta taɓa dawowa daidai ba, don ya tabbata ba shi kaɗai ba. Har Mami da take uwa, bambancin da take ganin Fadila da Zahra da shi kawai na haihuwa ne, amma sun riga sun karɓe ta cikinsu. Don wasiyar mahaifiyarsa ta ƙarshe a duniya zancenta ne, ta ya kuwa zai ɗauki wannan shawarar su haƙura da ita suna ji suna gani? Dan da Daɗi yake a rayuwarsa bai taɓa alfaharin rashin samun ‘yan uwa ba sai a lokacin da Kawu Ibrahim ke wannan zancen. Idan jiya idan har ɗan uwa zai rufe idanunsa ya dinga irin waɗannan abubuwan akan ɗiyar ɗan uwansa da baya duniya a lokacin, to me amfanin ‘yan uwantakar? Gaskiya ne da ake cewa dangi suna suka tara. Lokacin da ya koma cikin asibitin da a yanzu ya zama matattarar iyalinsa, ya tara Hadiza, yayan matarsa, ta zo da su Zahara da a yanzu suke wajenta. A hannunsu kulolin abinci ne kala-kala, amma 'yan sandan nan uku da aka sa gadi sun hana su ƙarasawa ma ɗakin da Fadilan take, balle su sa ran ba su. Tun daga ranar kamun nan taron bikin ya tashi gaba ɗaya. Mutanen da suka zo washe gari ɗaurin aure haka aka riƙa bin su ana ba su haƙuri, cewa ga abin da ya faru an fasa. Dan Al'amin ya tubure cewar bai yarda a ɗaura auren Fadila a cikin wannan halin ba. Barka da zuwa, Daɗi. Muryar Al'amin ɗin da ke sanye cikin wata doguwar jaket ta faɗa daga gefe. Ga duk wanda ya san shi, kallo ɗaya zai masa ya lura cewar ya canza. Idanunsa sun zurma kamar za su koma raminsa saboda tashin hankalin da yake ciki kala-kala. Bayan wannan al'amarin na Fadila da ya faru.
A can Amerika ya san mahaifiyarsa na dab da tsine masa albarka da kuma yakice shi daga inuwar 'ya'yanta idan har ta san ba ta'aziyya suka zo Najeriya ba. Wataƙila har da wannan dalilin ne ya ba shi ƙarfin gwiwa cewa a dakatar da ɗaurin auren sai ta ji sauƙi tukunna. Sauƙin da a yanzu bayan ya fahimci komai yake hango wahalarsa. Don tun san da ya fara sanin Fadila, ya santa da son warkewa daga ciwonta, har ta tuna rayuwarta ta baya, wadda ta haɗa da 'yan uwanta. Ashe reshe ne zai zo ya juye da mujiya. Maimakon 'yan uwan nata su karɓe ta a yanzu da komai ya bayyana, sai suke ƙoƙarin cutar da ita da kansu. Barka dai Al'amin, ka dawo? Daɗin ya tambaye shi don sun yi waya ɗazu, ya ce da shi zai je ya raka mahaifinsa da sauran 'yan uwansa da suka zo ɗaurin aure airport, za su koma. Dan yau kwanan su biyu kenan a garin, yanzu daga shi sai abokinsa Kamal ne kawai suka rage. Eh, na dawo Daddy, ka same su ɗin? Kafin ya bashi amsa su Anta Hadiza suka ƙaraso inda suke tsaye. Bayan 'yar gajeriya gaisuwa, Anta Hadiza ta ce wata nurse ta ce mana Fadilan ta farka, har ma likita ya shiga wajenta. Hakan labari ne mai daɗi, amma ga Daddy bai masa daɗi ba. Dan daga yadda ya lura da mutanen nan, ya san da zarar Fadila ta ji sauƙi ba za su ɓata lokaci ba, za su tafi da ita. Bayan su Anta Hadiza sun koma sun zauna ne, ya kalli Al'amin ya ce kamar jiya dai, yau ma ba su saurare ni ba Al'amin. Sun ce an riga an shigar da zancen kotu da daɗewa, don haka sai dai mu ɗauki lauya kawai. Ga mamakinsa sai kawai ya ga Al'amin ɗin ya gyaɗa kansa ya ce kar ka damu Daddy, na san hakan za su ce dama. Muna ta fafutukar license ɗin Najeriya ne ni da Kamal. Sannan za a turo min da takarduna nan da kwana 2. Insha Allah komai zai daidaita. Da mamaki Daddy ya ce Al'amin, kai fa lauyan kamfani ne kawai. Ta ya za ka ɗauki shari'ar kisa? Kowane lauya ya iya komai Daddy. Zaɓar ɓangaren aiki ra'ayi ne kawai. Kuma na tabbata case ɗin nan ba zai yi wuya sosai ba. Za mu tsaya wa Fadila ni da Kamal insha Allah. A lokacin da yake faɗin hakan ne gefen idanunsa ya hango masa wannan matar mai kama da Fadila sak, da aka ce da shi yayarta ce. Tana zaune ne a can kujerar da ta zama makwancinta tun kwanaki biyun da aka kawo Fadila asibitin. Ya lura bata taka kafar ta waje ko so ɗaya ba, a nan take kwana take tashi tare da ɗanta. Sai dai mijinta ya zo da ɗaya ‘yar tasa su kawo mata abinci, da daddare su koma. A yanzu ma yana zaune ne a gefen ta riƙe da ɗan nasu yayin da ita kuma take cusa abincin da ya zuba mata a bakinta. Ta ce musu ita mai laifi ce a cikin danginsu, shi yasa ko da suka zo ba wanda ya bi ta kanta. Dan kallon farko da suka yi mata ita da mijinta a harabar asibitin, ba su ƙara bi ta kanta ba. Ta bi su a ranar duk inda suka sa ƙafa, sannan ta roƙe su kamar mahaukaciya, amma cikinsu babu wanda ya kula ta. Ya rasa a duniya wani irin mutane ne dangin Fadila, don haka suka tsallake ta a harabar asibitin nan suka tafi. A take kwakwalwarsa ta gaya masa cewar yayar Fadila ita za ta zama tsaninsu wajen ceto ta, ta san rayuwarta ta baya, ta san komai, za ta ba su cikakken bayanin abubuwan da su ba su sani ba. Adam ya dace da mafarkin 'yan mata, ya dace da irin mazan da ke niƙe zuciyar mata su faɗa cikin tarkonsa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan ya dace da irin mazan da wata macen za ta kusan bauta musu don samun hankalinsu zuwa gare ta kawai. Yana zaune cikin ɗakin da ya mayar ofis ɗinsa a gida, ya kurɓi tea ɗin da ke tiriri cikin kofin hannunsa a hankali, idonsa manne kan sikirin ɗin laptop ɗin da ke gabansa. Wasiƙar matar da ya girma yana mata kallon mahaifiyarsa yake karantawa. Kamar koyaushe, roƙon shi take ba ta adireshin shi na nan Najeriya, wai za ta zo ta ziyarce shi. Ya san kulafuci irin na uwa akan ɗanta, ya san irin yadda ta sa wa kanta damuwarsa, sannan ya san ita a wajenta har yanzu tana masa kallon ɗa ne. Amma zuwanta wajensa ya yi wuri yanzu. So yake ya manta da komai na waccan rayuwar, ya saba da sabon kewayensa da kuma mutanen cikinsa tukunna. Don haka zuwanta zai iya dawo masa da komai baya ne, za ta canza masa tsarinsa. Ƙofar ɗakin ta buɗe a lokaci ɗaya, Sa'idu ya shigo riƙe da waya a hannunsa. Yaya, wayarka a kashe take? Ya tambaye shi cikin harshen Hausa, don tun farkon zamansu baya taɓa bari ya yi masa Turanci. Shi yasa yanzu sosai yake iya yaren, ‘yan kalmomin da bai sani ba kaɗan ne. Ya cije gefen leɓensa na ƙasa a hankali, don a lokacin ba zai iya cewa ga inda wayar tasa ma take ba. Wannan satin aka yi zaman ƙarshe na wani kes ɗin 'yan siyasa da ya matuƙar wahalar da shi, saboda da kyar ya samu ɓangaren da yake wakilta suka yi nasara. Shi ya sa ma ya wullar da wayar tashi baki ɗaya, ba zai ce ga inda take ba. Cikin kasalalliyar murya ya kalle shi ya ce Sa'id, ni na manta ma ina da waya. Sai ya ƙaraso cikin ɗakin yana faɗin shi yasa ake ta neman mu ba a same mu ba. Ashe su kawu Yahaya sun zo garin nan har kwana 2 ba mu sani ba. Kai, ina wayar taka? Ya tambaye shi yana kifta idanunsa a hankali. Na canza layi tun last week, kuma na manta ban kira su ba sai yanzu da na kira mama. Yana nufin mahaifiyarsa. Shi ne take gaya min, yanzu mun yi magana da kawu Ibrahim ya ce wai in baka wayar.
Haka kurum sai ya ji gabansa ya faɗi, amma ya ture hakan ta hanyar gyaɗa kansa a hankali. Kira shi, ya faɗa kamar da kyar magana ta fito. Baba, muna lafiya? Ya gaishe shi cikin gurɓatacciyar Hausarsa ba kowa ke ganewa ba. Ya zaɓi ya kira shi baba ne, don ya yarda cewa shi kaɗai ne a duniyar na mafi kusanci da mahaifinsa. Lafiya ƙalau Adam, ya ibadun naka? Gaisuwar kenan. A kullum sai ya tambaye shi game da addininsa, don ya fi kowa tuna cewa shi baƙo ne a addinin, kuma ya fi kowa damuwa da ya san abubuwan cikinsa. An gaya maka su Yahaya suna gari ko? Kawu Ibrahim ɗin ya tambaye shi bayan sun gama gaisawa. Eh, yanzu nake ji a wajen Sa'id. Ai ana ta kiran ku ba a same ku ba. Yanzu dai sun ce za su turo muku da inda suke, sai ku je ku same su. Wani tsohon kes ne na gida ya taso. Har kawu ɗan Juma ya ce bai sani ba ko kana da aiki, da ba sai an ɗauki lauyan gwamnati ba. Ya cusa yatsunsa biyu cikin sumar kansa ta baya, sannan ya ce, a haba baba, ba ni da wani aiki da na karɓa yanzu. To magana ba ta waya ba ce, idan ka je wajen su Yahaya ɗin za su fara maka bayanin komai. In ka ga za ka karɓi shari'ar, sai a sanar da kotun da al'amarin yake a hannunta a nan. To baba, za mu je wajen nasa insha Allah. Ya amsa a hankali kafin suka yi sallama. A cikin ransa ya ƙudurce cewa dole ne ma ya karɓi wannan kes ɗin. Dole ne abin da zai faranta wa dangin nasa ko don ya ƙara samun yardar su. Ba tare da tunanin komai a ransa ba ya ƙudurce cewa zai karɓi kes ɗin, kuma Allah zai taimake shi ya nasara kamar sauran cases ɗinsa da baya taɓa faɗuwarsa a baya. Masu saurare, kuna tunanin Adam zai karɓi kes ɗin nan bayan ya ji komai? Ya kuma ga Bintin da har yau baya iya bacci sai da idanunta a cikin nasa? Kuna tunanin Al'amin zai samu lasins har ya karɓi kes ɗin Fadila? Ya kuma kara da Adam ɗin da ke matuƙar burge shi a matsayin takara? Fadila za ta ga Adam a matsayin ɗan uwanta? Me yasa danginta suka kasa yafe wa shari'ar ta tsawon wannan lokacin? Ina Habiba? Ta ji labarin ganin Bintu? Wani tunani mai rake yi game da mijinta? Shin za ta haɗa hannu da Al'amin su karɓi kes ɗin Bintu? Wace ƙaddara ce ke shirin sake faruwa a tsakanin Fadila, Al'amin da kuma Adam? Akwai tambayoyi da dama da za mu ci gaba da kwance su. Ikara. Salisu ya shigo cikin ɗakin da sallama, sannan ya nemi waje ya zauna yana jiran fitowar kawu ɗan Juma daga ƙuryar ɗakinsa. Safiyar Lahadi ce, saboda haka kamar koyaushe, yakan jinkirta fitowarsa don samun hutawa. Ba fi ƙarfin minti 10 ba kuwa, labulen ɗakin nasa ya ɗage, sannan ya fito. Salisu, kai ne? Har ka dawo kenan? Ya tambaya sanda ya lalubi wajen zama ya harɗe. Kafin Salisun ya amsa sai da ya sunkuya da kai ya gaishe shi cikin girmamawa, sannan ya miƙa masa envelope ɗin da ke hannunsa. Gashi kawu, ranar 15 ga wata suka tsayar, nan da kwanaki 11 kenan. Yauwa, to sannan ka da ƙoƙari. Ya faɗa bayan ya karɓi takardar. Ya juya ya ɗauko gilas ɗinsa da ke tare da 'yan tarkacen syrup a gefen kujerar da yake kai, ya sanya a idonsa. Layi bayan layi ya riƙa karanta takardar nan da ta fito daga babbar kotun birnin Zaria kan shari'ar da suka shigar ta zargin 'yar ɗan uwansu Bintu da kashe mahaifiyarsu ta hanyar sa mata guba a abin sha da kuma guduwar da ta yi bayan haka. A wancan lokacin sun shigar da ƙarar ne musamman saboda tunanin hukuma za ta taimaka musu wajen gano inda take cikin sauƙi. Amma a yanzu sun mai da ƙarar ne da fushin cewa da gaske Bintun ta gudu daga gare su ne don wannan laifin da ta aikata, har ma ta buɗe sabuwar rayuwar da take ganin ba za su gano ta ba. Sai da ya gama karantawa tsaf, sannan ya juyo kalli Salisun da a lokacin nasa tunanin na takaici ne kan yadda manya irin su kawu ɗan Juma ke shirin aikata abin kunya a zuri'arsu. Ta ya za su yi shari'a da 'yar ɗan uwansu? Ya san laifin kisa musamman na mahaifiya ya fi ƙarfin komai da kuma tunaninsa. Amma wannan abin da ya daɗe, me yasa ba za su manta da shi ba? Musamman akan yarinya ƙarama irin Bintu. Matsalan ma shine irinsa masu irin wannan tunanin a babban gidan kaɗan ne, don kusan kowa yana goyon bayan yin shari'a ne duba da yadda matsayin Bintun yake a wajensu tun farko. In ka fita ka kira min kawunka Ibrahim. Muryar shi ta katse gajeren tunanin da yake yi, sai ya sunkuyar da kansa kaɗan, sannan ya amsa da insha Allah kawu, na barka lafiya. Lokacin da kawu Ibrahim ya shigo cikin falon, fuskarsa ba ta nuna yanayin kamanninsa na kullum. Damuwa ce fal a ransa game da abin da yake shirin faruwa, yana ji yana kuma gani. Wallahi ba ni da shakka a kanka Ibrahim. Na san ko da na mutu zaka kare min iyalina, ba za ka taɓa bari su tozarta ba. Waɗannan kalaman na ɗan uwansa marigayi ne suke ta yawo a kansa tun daga lokacin da Sadiya ta dawo da shelar ganin Bintu, kuma kawu ɗan Juma ya ba da umarnin tuntuɓar kotun da kes ɗin ke hannunsu tsawon wannan lokacin. Sannan kuma aka tura yayyinsa biyu da 'yan sanda huɗu daga kotun don su taho da ita. Wallahi azim kawu, Na san darajar rai, kuma na san laifin kisa. Ba zan taɓa iya cutar da Hajiya ba ko da me take min kuwa. Ina son ta a matsayin kakata da kuma mutum mafi kusanci da nake da shi a ɓangaren babana. Na san hukuncin kashe mutum wallahi kawu. Ba zan taɓa iya kashe ta ba. Wannan tunanin ma ni bai taɓa zuwa kaina ba. Kalaman Bintu da ta gaya masa a daren da za ta gudu suka sake cika masa kansa. Zuciyarsa na gaya masa cewar da gaske ne, Bintu ba za ta iya kisan nan ba. Amma daga ranar da ya ƙoƙarin furta hakan, ya ga ɓacin ran kawu ɗan Juma, ya tabbatar wa kansa cewa ba shi da iko akan al'amarin. An tsaye da ranar shiga kotun, nan da kwanaki 11. Ina son ka sanar da Habiba da duk wanda zai iya zama shaida cewa su zama cikin shiri, don na tabbatar su Yahaya za su taho da yarinya kafin nan. Ya jinjina kansa a hankali yana kallon takardar sanda kawu ɗan Juma ke masa wannan bayanin. Kwanaki 11 rak suka rage kaddara ta yanke wannan yarda da ɗan uwansa marigayi ya bashi ita. Kun yi magana da Adamu? Sanda kawu ɗan Juma ya masa wannan tambayar, a sannan kwakwalwarsa ta haska masa cewa idan ba zai iya juya su kawu ɗan Juma ba, to tabbas zai iya juya Adam ɗin da suke sa ran samun taimakonsa. Wai ke me zai tashi hankalinki ne? Salama Aminu ya ga Habiba ta tambaya, sanda suke zaune a tsakar katafaren ɗakinta da ya sha gyara, ya kuma bambanta da na kowace mace a babban gida. Habiba ta ja tsaki ƙasan numfashinta sannan ta ce dole ne mu yi tunani akan lamarin nan Salame. Wallahi jiya ko rintsawa ban yi ba, saboda tsananin mamaki. A ce wai har ni zan yi wa malam magana ya sa ƙafa ya tsallake ba tare da ya bani amsa ba. Gashi labari ya baza ko ina cewar kotu za a shiga. Ni na rasa wannan wani irin kulafuci ne da duk waɗannan shekarun bai ci a ce wai sun haƙura da mutuwar wannan tsinanniyar tsohuwar ba. Sha'ibu jiya fa wani ɗaɗɗaga jijiyar wuya yake a tsakar gidan Asibi, wai dama ba tsayawa aka yi da neman ta ba, kuma suka kawu ɗan Juma ba su janye shari'a ba, don haka dole ne a je kotun. Salama ta taɓe bakinta. Wallahi har da ke kanki kika ja wannan matsalar Habi. A daren da aka yi abin nan wani irin baki ne ban baki ba, kan mu je mu kashe yarinyar nan ita ma. Amma kika kafe kan cewar da matsala za a iya ganin mu. Sai gashi ita ba wanda ya ganta ta samu hanya ta salale ta gudu. Sai a yanzu da kike tunanin zaki fara cin duniya ki da tsinke sannan a ce komai ya dawo sabo? Ajiye batun cin duniya da tsinke Salame. Kina gani malam tun yanzu ya fara canza min fuska? Tuntuɓa safa na fara yi kan magana janye shari'an nan, amma wallahi ta tafasa sauke bai ce da ni ba. Kuma ke kin san uwar wahalar da muka sha zuwan mu Nijar, kafin a iya sake ɗaure tunaninsa da na kawo ɗan Juma. Amma a ce shekaru basu rufa ba lamarin ya fara rawa? Yanzu koya aka samu matsala a wannan gabar, ya kike gani? Kin san dai ba ni da damar komawa Nijar a wannan rikicin. Babu ma zancen komawa. Dan na gaya miki da idona na ga aikin jaribi yayi kuma har gobe yana ci. Dan haka kau da batun malam a gefe. Ina ga kai tsaye wajen kawo ɗan Juman zaki je, mu san yadda za a yi ki bashi baki dan ya janye shari'a. Habiba ta shiga kaɗa kafafunta da ɗaya ke kan ɗaya, sannan ta girgiza kanta. Idan tana kallon jikin haɗaɗɗen labulen falon nata ta ce, kai ya Salame, wannan ba mafita ba ce. Dan a tunanina fa har an ba su rana, yaushe za su saurare ni? An saka rana. Bayan yanzu haka ma an ce yarinyar tana asibiti? Eh, tana asibiti. Haka sai Yahaya suka ce da suka yi waya. Tana can tare da wannan bankaɗaɗɗiyar 'yar uwar tata da kuma mutanen da suka riƙe ta. Yowai daman tare suke a can ne da Meran? Haka dai Sadiya da ta dawo take faɗi. Amma sai Yahaya da suka je sun ce wai ita ma ta ce a ranar da Sadiya ta ganta ita ma a ranar ta je neman ta ne. Kawu ɗan Juma kuma ya ce kar ma su bi ta kanta don har yanzu ba gida ta dawo ba. Salama ta girgiza kanta. Al'amarin ne a cakuɗe wallahi. Don kin san abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a zancen? Da aka ce wai har an fara yin bikinta a can Abuja. Yo yarinyar da aka ce har ƙasar waje ta ƙetara da mariƙan nata? Me ya fi wannan mamaki? Sannan wanda za ta aura ɗin ma fa sun ce Balarabe ne daga dangin mariƙan nata. Wannan ba mamaki ba ne, ya ga yeluwa mai irin nasu ya loya langashin ne. Amma su dai masu riƙe tan su suka yi ƙoƙari. Ka tsinci ɗa a titi? Ka ja shi a jiki haka? Ganin hirar tasu na shirin karkata akan abin da ba shi ne a gabansu ba, ya sa Habiba ta gyara murya ta ce Salame, yanzu dai duk ba wannan ba. Kin san Allah jikina ya bani wannan yaron ɗan gidan Amadu nan da ya zo za su ce ya karɓar musu shari'ar, tunda shi ma lauya ne, kuma daga ganin ƙirarsa wannan ba mutunci zai yi ba. Ya rayu cikin Turawa, tsoro na Allah tsoro na Annabi Salame, ɗan nan zai iya gano abin da muka shirya. Habi ko maye ne shi bana zaton zai iya gano komai a lamarin nan. Tunda ko a wancan lokacin kowa ya yarda babu hannunki a ciki. Sannan babu mahalukin da ya ganta sanda ta shiga ɓangaren naki ta karɓo kokon. Ƙarewa ma tsohon da ya samo mana gubar ya bar garin nan. Wataƙila ma ya mutu a can inda ya tafi. To saboda Allah gaya min, me zai iya ganowa? Rigakafi dai ya fi magani.
Ni yanzu kiran da na muke ƙauyen Kaduna za ki raka ni gobe. Zan je wajen wani boka da ya fara min aiki akan malam, wato mijinta. Mu samu koyaya ne ya hallaka min yarinyar nan tun tana can asibitin, ba tare da wani zargi ma ya ɗarsa a kanmu ba. Kin yarda da aikinsa ne? Na ga ko shekara ba a rufa ba a wancan karan, malam ya daina baki kuɗin riba gonarsa. Salama, harkar nan fasa'a ce kawai. Na ga yanzu na gama gaya miki cewar aikin ma da aka mana a Nijar ɗin ya fara rawa. Da mun take ta kawai shi kenan. Da wannan zancen washe gari Habiba da Salama suka buga sammako kan hanyar Kaduna ba tare da wani mahaluki ya san da fitarsu ba. Kai co Habiba, ita dai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kamar yadda ramin ƙarya ƙwararre ne, kuma ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, sannan komai daren daɗewa gaskiya sai ta bayyana. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.